Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kamar za ta yi masa sujjada haka ta duƙa masa ba tare da la'akari da cewar sirikinta ba ne, ta amshi bandir ɗin kuɗin da ya zaro a aljihunsa. Da ko tsayawa ƙirga su bai yi ba ya miƙa mata duka. Bakinta har kunne take faɗin, "Har da wata wahalar kuma ɗan nan? To mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ji ƙan magabata. Insha Allahu sai ka mallaki Husna. Kai ni ko yau ka ce kana son ganin ta a ɗakinka, to kawai mutane za a tara a shafa muku fatiha." Sai da ya saki dariya mai matuƙar sauti kafin ya ce, "Kar a yi gaggawa Umma. In lokaci ya yi zan turo a yi komai a gama." To shi kenan ɗan nan. Ke kuma duk abin da yake so to ina miki umarni da ki yi masa, ki kuma kiyaye abin da duk duk baya so. Na gwammace ki ɓata min a kan ki ɓata ran yaron nan ɗan albarka. Fuskarta a washe tamkar gonar auduga Husna ta ɗaga mata kai, ita kuma ta shige cikin gida. Kamar za ta ci karo tana tafe tana ƙirga kuɗin. Bata lura da Yusuf da ke zaune zaman jiranta ba ta fara ƙoƙarin shigewa ɗaki. Ranta fes, zuciyarta ƙal. Duk baƙin cikin da ta kwaso a ofis, a police station ɗin, ganin kuɗin nan sun wanke mata su. Tana ƙara gaskata sahihancin wannan maganar da ake cewa kuɗi su ne rayuwa. Ganin da gaske za ta shige ya sanya Malam Yusuf saurin faɗin, "Anty, ke fa nake zaune zaman jira." Sai a lokacin ta lura da shi ta dafe kai, "Oh, yi haƙuri," ta furta tana dawowa ta zauna. Kallonta kawai yake yi yana jin wani ɗaci a cikin ransa, sai da ya furzar da iska daga bakinsa kafin ya ce, "Wannan kuɗin fa?" "Wallahi wannan yaron ne Safwan ya bani su, ni dai kam na yi farar haihuwa." "A wane dalilin zai ɗauki kuɗi ya baki? Ni fa ina da shakku a kan yaron nan tun ranar farko da na gan shi. Idan son yarinyar nan yake yi da gaske to ya turo iyayensa a yi maganar aure. Kamar yaya idan yana son ta da gaske? Yusuf, so kake yi ya haɗiye ta tsabar soyayya sannan mu gane yana son ta ko kuma meye? Wallahi ka fita idona Yusuf. Ai zamani ne ya kawo haka. Da can lokacin mu an yi ne? Ai ko irin kwalliyar nan ma ta yaran zamani ba mu san ta ba balle tsayawa da saurayi. Duk zamani ne ya kawo hakan, don haka sai mu bar ta ta sakata ta wala. Aure kuwa lokaci ne kuma za su yi, kar ma ka yi musu baki." Kallonta kawai yake yi har ta gama zancen, ya jijjiga kansa tare da miƙewa ya fice. Ya bar mata cikin gidan. Sai dai ya sani ko ba daɗe ko ba jima wataran za ta tuna da abin da yake son nusar da ita. Yanzun wataƙila a sa'ilin da za ta tuna ta makara. A haka aka kwashe watanni 1 da kwana 12, duk abin duniya ya bi ya ishe ni. A lokuta da yawa zuciyata ta nemi mini zafi kamar ana watsa mini garwashi. Tun bayan rabuwar da muka yi da Malam Yusuf a police station ban kuma sanya shi a cikin idona ba, kamar yadda kiransa bai shigowa cikin wayata ba. Sai na kwana yini ban bi ta kan wayar ba domin babu sim ma a cikinta. Ana cikin hakan Baba Ƙarami ya ce za a karɓa wa Salma takardar saki daga kotu, don ba za ta zauna haka zaman jiran gawan shanu ba. Dole ta yi aure tunda Abdallah har yau babu labarinsa. Ko iyayensa ma da aka tuntuɓe su suka ce har yau bai kira kowa ba balle su san halin da yake ciki ko kuma inda yake. Sosai ta yi kuka ranar zuwa kotun, daga hawayen da take zubarwa na fahimci cewa lallai har yanzu akwai soyayyar Abdallah danƙare cikin ranta. Lallashinta kawai nake yi har ta ɗan tsagaita da kukan ta shirya suka tafi tare da Baba Ƙarami, Abba da kuma Yaya Majid. Aka yanka mata takarda da hakan ya bata damar ƙara yin wani auren a duk lokacin da ta samu mijin aure. Addu'ar Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi a gare ta ne ta jera mata. Na yi dukkan ƙoƙari a kan ganin na cusa mata soyayyar karatu a cikin ranta. Amma abin ya ci tura domin shaida mini ta yi cewar karatu kam ta gama shi, sai dai 'ya'yanta su yi idan suna da rabo. Babu yadda na iya, ala dole na bar ta da addu'ar Allah ya fito mata da miji nan wuri ta yi aurenta ta huta da rayuwar cikin gidan nan. Ana haka aka fara sakin admission bayan Yaya Majid ya sa ni gaba muka je. Na yi green card na sauya jami'ar da na zaɓa a matsayin zaɓin farko. Kasancewarta a cikin garinmu take a cewar su Abba. Na yi nesa da garin kaɗan ko zan fi mantawa da komai. Cikin ikon Allah na samu gurbi a jami'ar da ta kasance zaɓina na farko, Kuma na samu course ɗin da ya kasance mafi soyuwa a gare ni, wato Mass Communication. Sosai na yi murna, har da azumi biyu na yi saboda nuna wa Allah godiyata game da lamarin. Haka nan ma a ɓangaren Ummata da Yaya Majid, farin cikinsu ya wuce a misalta. Lokacin da aka fara rijista kuwa, tuni Yaya Majid ya garzaya ya je ya mana har da na ɗakin hostel domin a can zan zauna. Tanadin kayan buƙata kuwa tuni Umma ta fara yi mini, haka nan ma Hajiya Babba siyayya ta musamman Yaya Majid ya lodo mini na siyayyar kayan abinci har da gas ɗina abina. Baba har ɗinki ya yi mini kala biyar da sabbin hijabi guda uku, sai jakar zuba takardu. Ya saya mini har da kukana ina mishi godiya, don na lura suna matuƙar ƙaunar ganin ci gabana a rayuwa. Ba ni da kamar su, kamar yadda babu wanda zan haɗa soyayyarsa da nasu. Matsayinsu na daban ne kuma suna sashi na daban a cikin ƙalbina. Yaya Majid ya siyo mini sabon SIM mai rijista, ya sanya mini lambobin duk 'yan gidanmu da su Gwaggo Suwaiba da Jummai. Ana sauran kwanaki 3 na tafi, Gwaggo Suwaiba da Anty Zakiya suka zo. Tarkace tili na taliya, makaroni, zoɓo da fulawa har da shinkafa mudu ɗaya suka taho min da shi. Tsabar daɗi ya sa na rasa inda zan sanya kaina. Na ga tsantsar ƙauna daga ahalina sosai, yayin da wasu kuwa suka kasa ɓoye baƙin cikinsu, sai da ya bayyana ƙarara a kan fuskokinsu. Ana gobe zan tafi su Abba suka kira ni sashinsu, na iske su dukkansu zaune har da Hajiya Babba da kuma Gwaggo Jummai da Gwaggo Suwaiba. A sanyaye na yi sallama, suka amsa mana a tare kafin na ƙarasa shigowa. Na yi wa kaina mazauni, a hankali na furta gani. Abba ne ya gyaran murya kafin ya kira sunana, a kausashe na amsa masa a ladabce. Hakan ya ba shi damar ɗaurawa da gobe insha Allahu idan Allah ya sanya mun wayi gari cikin rayayyu kuma masu lafiya, za ki tafi makaranta, irin makarantar da duk cikin 'ya'yan gidan nan babu wanda ya taɓa samun ikon zuwa. Ko yayanku Majid kuwa sai ke. Don haka nake son na miki gargaɗi da ki riƙe mutuncinki, mamana. Kar ki yi wasa da wannan damar da Allah ya ba ki, za ki tafi wani waje ne da babu idon uwa, uba balle 'yan uwa a kanki. Rayuwa ce za ki yi cewa ke ce uwar kanki kuma ke ce uban kanki. Ke ce komai naki. In kin so ki yi mai kyau, idan kin so ki yi akasin haka. Duk abin da mutum ya shuka dai shi zai girba, domin ba zai yiwu ka yi shukar dawa ka yi zaton girbar gero ba. Ki riƙe mutuncin kanki, ki ƙara martabar gidanku. Sannan ki nuna tarbiyyar gidanku a cikin ɗabi'unki. Sannan irin mutanen da za ki yi mu'amala da su, babu bin mutanen banza, sannan ki mai da hankali ki yi abin da ya kai ki. Na'ima, ki riƙe mutuncin kanki, ki riƙe mutuncin kanki, ki riƙe mutuncin kanki. Yarda da ke ne ya sanya muka tura ki makarantar nan. Sosai jikina ya yi sanyi tamkar kazar da aka jefa da ruwan gishiri. Kalaman Abban na ƙarshe suka samu gurbin zama daren dam. Wai mai naƙuda ta samu katifa a cikin kwanyata. Sosai kibiyar tausayinsa suka soki daidai ƙalbina da dafinta ya barbazu a ko'ina a cikinta. Tuni ƙwalla suka buƙaci kurmin idaniyata da suka fara tsiyaya. A hankali suna shawagi a saman dakalin fuskata. Hajiya Babba ta ɗaura da nata takwara, ina miki fatan alkhairi da addu'ar Allah ya sanya kin fara a sa'a kin kuma shiga da ƙafar dama. Ya kaɗe dukkan sharri, ya sada ki da nasarorin da ke ciki. Kalmar amin ita ce take fitowa daga bakunan mutanen wajen kafin Baba Ƙarami ya amsa zancen da faɗin, babu abin da zan ce da ke, domin duk abin da zan faɗa Hajiya da Yaya sun faɗa miki shi, illa iyaka na ƙara maimaita miki wani abun domin su kasance kamar tuni a gare ki. Ki riƙe mutuncinki a duk inda kika kasance, kuma ki riƙe addininki. Ko da wasa kar ki yi wasa da shi, kuma ban da biye wa shashancin maza da mugayen ƙawaye. Haka suka yi ta yi mini nasihohi masu ratsa jiki da katsewa mutum jiki ta hanyar tsirgar masa da dashen imani a cikin ƙirjinsa. Har su Gwaggo Suwaiba da Gwaggo Jummai sai da suka yi min nasiha sosai. Kuka kawai nake yi bilhaƙƙi. Na ma kasa samun bakin da zan furta musu kalmar godiya. Duk suka sanya mana albarka, Hajiya Babba tana ja na da tsokana a ƙoƙarin ganin na warware daga shaƙurewar da na yi da baya rasa nasaba da kewarsu da zan yi da kuma fargabar yin rayuwa ba tare da su a In ba aure ba da ya zama dole mutum ya gusa daga gaban iyayensa, ko tafiyar cikakken sati ban taɓa yi ba, balle irin wannan da za ka yi nisa da gida. Sai jifa-jifa kan sanya wani naka cikin idonka. Idona ƙulu-ƙulu na fito daga sashin na nufi namu sashin kamar wacce aka zare wa laka a jikinta. Ina tafe ina jan ƙafa, ina shigowa sashin aka ɗauke wuta, duhu ya mamaye yalwataccen filin tsakar gidan namu. Muryar Umma sai Ikilima shi ya fara yi wa ƙofofin kunnuwana dirar mikiyar da ya sanya ni tsayawa cak tamkar sassaƙen ice. Ina jin wani jiri mai ƙarfi yana ƙoƙarin kifa ni da ƙasa. Ai ni ido kawai na zuba musu daga su Malam, Hajiya Babba, har ita Aminatun da Na'ima da suke wani rawar jiki da komawarta makarantar. Koyaushe ana hanyar kasuwa zuwa yi mata siyayya. Nan ga shi auren su Firdausu ne ke matsowa, amma da na yi mishi maganar za mu fara taro tun yanzun, kada baki ya ce mini ba shi da kuɗi. Amma da yake lamarin na 'yar gold ne, ya sako bakin aljihu kamar bai san wahalar nema ba. In ba a yi sharar masallaci ba, ai ala dole a yi ta kasuwa, wanda babu godiya balle madalla. Ta yaya za a tura zankaɗeɗiyar baligar yarinya mai cikakken lafiya kamar Na'ima wai jami'a a halin tana bazawarar da ta san daɗin ɗa namiji? Me kike tunanin zai faru bayan ta bige da bin maza? Ke dai bari. Ni ma nan ido kawai na tsira musu domin ganin gudun ruwansu. Yadda suke murnar wannan tafiyar tata, ni nan na faɗa miki wannan zancen, nan gaba kaɗan za ta jirkiɗe ta koma baƙin ciki. Lokacin da ta kwaso musu abin kunyar da za su rasa inda za su sanya kansu, wataƙil ma su haɗiyi zuciyoyinsu su mutu. Wani irin zafi na ji cikin ƙirjina ya riƙe mini haƙarƙari gaba ɗaya. Cak yawun bakina ya kafe tamkar rijiyar da aka yi yasa. Na gaza samun wanda zan jiƙa busasshen maƙoshina da shi. Babu shiri jikina ya ɗauki rawa daidai sannan aka dawo da wutar NEPA. Hasken ƙwayayen wutar suka gauraye filin tsakar gidan. Ban sani ba ko lura da ni tsaye a wajen ne ya sanya su yi wa bakunansu linzami, oho. Ko da ban ɗago ba, ina jin idanunsu a jikina alamar ni suke kallo. Na so bin shawarar zuciyata da take cewa da ni kar ma na nuna musu cewa na ji abin da suke faɗi. Sai dai yanayina ya riga da ya fallasa hakan, don haka ba ni da wani zaɓi. Kamar wacce ake janta hakan na isa gabansu tare da cilla ƙwayoyin idanuna cikin nasu. Tun kafin na yi maganar, hawaye suka fara kwaranyowa daga idona. Cikin shaƙewar murya nake faɗin, insha Allahu zan riƙe kaina a duk inda na kasance. Kuma ba zan taɓa watsa waɗanda suka ɗauki yarda suka ɗaura mini ƙasa a idanunsu ba. Zan so ku ɗauke ni ‘ya kamar yadda ni nake muku kallon uwaye a gare ni. Domin a wannan lokacin ina buƙatar addu'ar kowa, ciki kuwa har da ire-irenku. Ina dasa aya a nan na ja sanƙararrun ƙafafuna na wucewa ta ɗakin Umma. Ba tare da na yarda mun haɗa ido da Hajiya da fitowar kenan ba daga ɗakinta. Tana tsaye ta ɗago labulen ɗakin. Zaune na iske Umma, na faɗa jikinta tare da fashewa da wani irin matsanancin kuka mai taɓa zuciyar duk wanda yake sauraro. Ba kaɗan ba ta rikice, sai jero min tambayar lafiya take yi babu ƙaƙƙautawa. Ganin halin da ta shiga ya sanya ni cewa da ita kawai kewarsu da zan yi ne yake saka ni kukan. Sai na ga ita ma hawayen sun cika mata ido, ta riƙo haɓata tana kallon cikin idona. Take faɗin, ba kuka za ki yi ba Na'ima. Addu'a za ki yi, Allah ya sa kin fara a sa'a kuma ya kaɗe miki hau da bala'i da sharrin da ke cikinsa. Ki kama kanki, ki riƙe mutuncinki, ki kuma kare martabar gidan da kika fito daga cikinsa. Kin ga sallah ta ki riƙe ta, kar ki yi wasa da addininki. Duk sha'anin da za ki shiga ki tabbatar kin yi ta a kan lokaci, kar ki je garin neman duniya ki ɓata lahirarki. Ba ruwanki da ƙawaye balle kuma shiga shirgin maza, abin da ya kai ki kaɗai shi za ki yi. Kwantar da kaina ne a kafaɗarta tare da lumshe idona ina jin nasihar tata. Tana ratsa ni sosai. Har Anty Zakiya da Yaya Majid suka shigo, su ma suka ɗaura daga inda ta tsaya kafin muka kafa dandalin hira. Har ƙarfe 12 kafin kowa ya je ga makwancin shi. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.